أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a wannan wunin na biyu ga watan Ramadan, watan albarka, watan Alƙur'ani, wata mai daraja, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Fabrairu, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026, a cikin masallacin Zaid ibn Thabit, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, a wannan unguwar ta Gidan Dilo a cikin jihar Sokoto. Wannan shine darasi na biyu daga cikin darussa na tafsirin littafin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Wannan ita ce rana ta biyu domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani wanda muka fara a jiya. Muna a cikin wata irin sura mai daraja mai albarka, wadda da a ce al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za su tsayu a cikinta, su sanya basira a cikinta, su ba da hankali, su lura da abubuwan da ke cikin wannan surar, babu ko shakka da sun faɗi sun yi sujuda ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce Suratul Fatiha, Ummul Qur'an, Ummul Kitab, as-sab'ul mathani, wadda aka saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A jiya mun yi bayanin wani yanki daga cikin yankuna na falalolin wannan surar daga cikin Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu ko shakka wannan surar tana da falala da darajoji masu ɗimbin yawa a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kai tsaye a yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da bayanin abubuwan da ke cikin wannan surar na albarkoki da alkhairai da darajoji da kuma abin da Allah yake nema a wurinmu da kuma abin da Allah yake so mu ɗauka mu lura da shi a cikin wannan surar. Babu ko shakka a jiya da malam ya karanta muna wannan surar gabaki ɗayanta, ya karanto muna tun daga isti'aza Da basmala da kuma surar gabaki ɗayanta. Ya fara da isti'aza kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a cikin Alƙur'ani cewa da a nemi tsari daga shaiɗan jefaffe, ɗibabben albarka, la'antacce, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya la'ane shi. Wannan ana yi ne don neman tsari daga wurin Allah, wanda tun daga nan mun fara samun matashiya daga cikin wato matashiyoyi na tauhidi da kuma aqida a zuciyar musulmi, cewa shi musulmi yana neman tsari ne kawai daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, wanda al-isti'aza yana daga cikin anwa'ul ibada, nau'uka na ibada waɗanda ba su halasta, ba su cancanta a nemi tsari daga wurin wani a kuma bayan Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani: wa idza quri'a alquran wa idza qara'ata alquran fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Idan zaka karanta Alƙur'ani, to lalle ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan jefaffe, saboda Allah ya gaya muna a cikin Alƙur'ani cewa shi shaiɗan da ƙabilar shi da kuma zurriya ta suna ganin mu ta inda ba ma ganin su. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Allah ya ce shi shaiɗan da kuma ƙabila tai da ire-iren shi da zurriya tai suna ganin ku ta inda ba sa ganin ku, inda ba kwa ganin su, inji Allah madaukakin sarki. Dan haka ya zamto wajibi ga dukkanin musulmi ya nemi tsarin Allah, ya nemi katangar tsari daga shaiɗan wurin Allah madaukakin sarki, saboda babu ko shakka babbar fitina, babban musiba a cikin duniya da ke damun ɗan adam a yau, babban maƙiyi gare shi shine Iblis la'anatullahi alaihi, wanda da a ce babu Iblisu da an samu kwanciyar hankali a cikin doron ƙasa, da ba a saukar da mahaifinmu Annabi Adam zuwa ga doron ƙasa ba. Shi yasa Allah ya umarce mu a cikin Alƙur'ani cewa mu nemi tsarin Allah daga shaiɗan jefaffe. Shi yasa a duk inda za mu fara karatun Alƙur'ani muna farawa da isti'aza. A duk inda za mu sauka a wani wuri muna neman tsarin Allah daga shaiɗan. Duk abin da za a yi, za mu yi a cikin rayuwa, muna neman tsarin Allah daga sharrin shaiɗan. Wanda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ingantacce, wanda ke cikin Sunan Ibn Majah, haka ma ya zo a cikin Sahihul Jami'is Saghir, littafi na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, hadisi na 5566, wanda Annabi Muhammad yake cewa daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda: Al'abdu la yanju min ash-shaytani illa bi dhikrillah. Shi bawa babu yadda za a yi ya samu tsari daga shaiɗan sai fa da ambaton Allah. Idan kana son samun tsari daga Iblis la'anatullahi alaihi, wanda kaidin shi ya kasance mai rauni ne, kamar yadda Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani cewa inna kaida shaytani kana da'ifa, lalle kaidin shaiɗan ya kasance mai rauni ne. Domin shi Allah idan ka tsare shi babu ko shakka zai tsare ka, idan ka kiyaye shi babu ko shakka zai kiyaye ka. Amma idan ka yi watsi da Allah, ka yi watsi da addinin Allah, wara'a zahrik, Allah zai barka ne da dabarar kanka a cikin rayuwa. So shi yasa ya zamto wajibi a kanmu mu yi riko da wannan wasiyar ta Annabi Muhammad, mu dinga neman tsarin Allah daga sharrin shaiɗan jefaffe tsinannen albarka. ‘Yan uwa musulmi, isti'aza tana da matuƙar muhimmanci gare mu a cikin rayuwa. Zaka lura a cikin Alƙur'ani Allah yana cewa wa in ma yanzaghannaka shaytanu, idan ma har shaiɗan ya sanya maka wani waswasi, yayi ƙoƙarin ya janye ka daga tafarkin Allah, yayi ƙoƙarin ya shiritar da kai game da bautar Allah, fasta'id billahi, to ka nemi tsarin Allah. Domin tsarin Allah shine abin da ke korar da shaiɗan gare ka, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ana magana ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Duk wani waswasi da yake zuwa a cikin zukatan bayi da shaiɗan ke sanyawa na fajirci, na saɓon Allah, na kauce ma dokokin Allah, idan kai amfani da isti'aza babu ko shakka Allah zai kare ka. ‘Yan uwa musulmi, a cikin wannan duniyar ba mu kaɗai muke rayuwa a cikinta ba. Akwai alamul jin, akwai alamul hayawan, Sa'annan kuma ga alamul ins, duniyar mutane wannan da muke gani physically. Sa'annan kuma akwai duniya ta aljin, wato duniyar aljanu da shaidanu. Shi yasa ya zamto babu ko shakka ɗan adam a cikin rayuwa yana neman tsari, yana buƙatar neman tsari daga sharrin shaidanu a cikin rayuwarsa. Allah ya ambata mana cewa ba mu da wani babban maki a doron ƙasa kamar shaitan, kamar Iblis. Inna shaitana kana lakum aduwwan fattakhiduhu aduwwa. Shi fa shaidan ku san da cewa maki ne gare ku wannan fa na kole, dan haka kuma ku riƙe shi makiya, kada ku yadda ku jibince shi. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kawai abin sani yana kiran runduna ta ne, duk wanda ya karɓa ma kiran shi, dan su zanto daga cikin mutanen sa'ir. Ya Allah ka kare mu. Shi yasa babban hadafi, babban manufa ta Iblis a cikin doron ƙasa shine idlalul bashariyya, ya ga ya batar da mutane gabaki ɗaya, ya ga ya sa babu wanda ya samu gidan aljanna. Kuma alƙawari ya tabbata daga wurin Allah cewa fal haqqu wal haqqu aqul, gaskiya kadai nake faɗi, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Wallahi sai na cika jahannama da aljanna da mutane da aljanu gabaki ɗayansu. Babu ku shakka sai an cika aljanna maƙil, sai an cika wuta maƙil, inda wuta za ta dinga neman ma idan akwai ƙari a ƙara mata, idan akwai ƙari nema take yi. Ranar da jahannama za ta dinga cewa, ranar da wuta za ta dinga cewa, hal min mazid, shin ko akwai ƙari? Ma'ana ban cika ba, ina buƙatar ƙari. Kuma babu ko shakka Allah ya alƙawari. Shi yasa ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wutar za ta nemi ƙari, za ta nemi ƙari a sanya mata, har sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ƙafar shi a kanta ta ce ƙat ƙat, ma'ana na cika, na cika ya Ubangiji. Ya Allah ka kare mu daga wuta. ‘Yan uwa musulmi, muna buƙatar neman tsarin Allah daga dukkanin sharrin shaiɗanu, mutane da kuma aljanu gabaki ɗayansu. Shi yasa za mu lura a cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wurare da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsarin Allah kamar yadda Allah ya umarce shi cewa wa idza qara'atul Qur'an fasta'id billahi minash shaitanir rajim. In dai har za ka yi karatun Alƙur'ani, to fa lalle ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan jefaffe. Me yasa? Saboda shi shaiɗan yana gudana a cikin jikin mutum kamar yadda jini yake gudana, kamar yadda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, wanda yake cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Annabi Muhammad ya ce inna shaitana yajri min ibni Adam majrad dam. Shi fa shaiɗan yana gudana a cikin jikin mutum kamar yadda jini ke gudana. Ya sanya maka wannan waswasin, ya sanya maka wannan shirmen a cikin zuciya, ya sanya maka wannan sabon a cikin zuciya, ya ƙawata maka sha'awa, ya ƙawata maka abin da Allah baya so, wanda ke kai ka a cikin halaka a cikin rayuwarka. Shi yasa ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, Annabi Muhammad yake ce ma Abu Dharr, ya Aba Dharr, ta'udhu billahi min sharri shayatin al-ins wal jinn. Fa qultu awal al-ins shayatin? Qala na'am. Yace ya kai Abu Dharr, ka nemi tsarin Allah daga sharrin shaiɗanun mutane da kuma shaiɗanun aljanu. Abu Dharr ya ce, ya Rasulullah, shin shi ma mutane ana samun shaidanu daga cikinsu? Ya ce sosai kuwa. Wanda wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad kamar yadda al-Imam Ahmad bin Hanbali ya ruwaito shi a cikin Al-Musnad, al-Imam An-Nasa'i shi ma ya ruwaito shi, Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala ya inganta shi a cikin Sahih nashi. Hadisi ne babu ko shakka wanda ya inganta. Akwai hadisai da dama daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suke bayyana muna, suke ba mu umarni, suke kiran mu da mu nemi tsarin Allah daga sharrin shaiɗanun aljanu da mutane. Wanda babu ko shakka daga cikin wuraren da isti'aza take da muhimmanci, neman tsarin Allah, shine akwai lokacin da mutum ya kasance a cikin halin fushi. Wanda mun san Annabi Muhammad ya ja muna hankali a cikin wata wasiyya da ta kasance gajartacciya, takaitacciya, amma mai babbar fa'ida.
Inda wani mutum ya zo wurin Annabi Muhammad yake cewa: "Ya Rasulullahi, ausini, ya manzon Allah, kamin wasiyya." Sai Annabi Muhammad ya ce: "La taghdab, kada kai fushi." Ya sake tambayar manzon Allah, kamar yana ganin cewa fa ba wannan ne kadai yake nema a wurin manzon Allah ba, ba fa wannan ne yake nema a wurin Annabi Muhammad ba. Yana ganin kamar wasiyya ta yi kankanta, Annabi ya sake cewa: "La taghdab, kada kai fushi." Me yasa? Saboda fushi na da matsala, na da haɗari a cikin rayuwar bawa. Duk wanda ka gan shi ya shiga a cikin wuta, to babu ko shakka fushi ne ya sanya shi, domin sai da ya bar abin da Allah ya halicce shi dan shi, ya bar abin da aka turo Annabi Muhammad ya kiraye shi dan shi, ya mai jagoranci, ya bi fushi a cikin rayuwa, ƙarshe fa asbaha minan nadimina, sai ya waye gari daga cikin masu da sun sani a cikin wuta. A lokacin da kai fushi, ka ji tsoron Allah. Ba an hana mutum yin fushi ba ne a cikin rayuwa, sai dai ana so mutum ya iya mallakar rayuwa ta, ya iya mallakar gaɓoɓin jikin shi a duk lokacin da ya shiga a cikin fushi. Shi yasa ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa: "Laysa shadidu bisra'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab." Ba fa shine mai ƙarfi ba, ba fa shine jarumi ba, wanda ya kasance yana da saurin kayi, yana saurin kai mutane a ƙasa, yana saurin wuce mutane a duk lokacin da aka fara gardama, aka fara wata munaza'a tsakanin mutane, wani jidali. Ba fa shine mai ƙarfi ba, in ji Annabi Muhammad. Innama shadidu, abin sani kai wanda an mai ƙarfi, jarumi, sadauki a wurin Allah da kuma manzon Allah, alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, shine wanda yake mallakar rayuwar shi a lokacin fushi. Zai iya mallakar hannuwan shi, ba zai kai duka ba. Zai iya mallakar bakin shi, ba zai yi zagi ba. Zai iya mallakar rayuwa ta, ba za ta saƙa mishi abubuwa na ɓanna ba, ko da a ce ta saƙa ɗin ba zai wanzar ba. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yabi waɗanda ke haɗe fushinsu a duk lokacin da aka fusata su, kamar yadda yake a cikin Suratu Ali Imran, a inda Allah yake cewa: "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayz wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin." Ku yi gaggawa, ku yi rige-rige, ku yi tsere-tsere don samun wata irin aljanna wanda faɗinta sammai ne da ƙasai, an yi tattalinta ne ga masu kiyaye dokokin Allah. Ya Allah, ka sanya mu daga cikinsu. Sai Allah ya ba da siffarsu: su ne waɗanda ke ciyar da dukiyoyinsu a lokacin da akwai da lokacin da babu, a lokacin da ake cikin tsanani da lokacin da ake cikin yalwa. Idan Allah ya hore mushi, idan Allah ya hore mata, suna ciyarwa. Wal kadhiminal ghaidha, kuma waɗanda ya kasance suna haɗe fushi a cikin rayuwa. Wal afina anin nas, kuma su ne waɗanda suke yafiya, suke afuwa ga mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin, shi kuma Allah yana son masu kyautatawa. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin su. Ɗan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu iya mallakar rayukanmu a lokacin da muka yi fushi, saboda fushi baya zuwa da alkhairi, sai fa idan cikin addinin Allah ne, sai fa idan kariyar addinin Allah ne, sai fa idan kariyar mutunci ne a cikin rayuwa. Ya inganta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alhadith al-muttafaq alaihi, wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, inda ya zo Sulaiman bin Surad, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa: "Istabba rajulani inda nabi", wasu mutane guda biyu sun yi zagegeniya a gaban Annabi Muhammad. Ka duba yadda shaidan ke haɗa fushi hatta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka dinga zagin juna, suna ta faɗa, wa nahnu julusun, mu ko gamu muna zaune, wa ahaduhuma yasubbu sahibahu mughdiba, ɗayan su yana zagin abokin shi cikin halin fushi, kuma a gaban manzon Allah. Qad ahmara wajhu, gashi fuska ta yi jajajur. Fa qala annabi, sai Annabi Muhammad ya ce: "Inni la a'lamu kalima law qalaha la dhahaba anhu ma yajidu." Ni fa na san wata kalma da zai faɗe ta, to da wannan abin da yake ji a cikin zuciya ta da yasa ya fusata yana zagin ɗan uwa ne, fuskar shi ta yi ja, jijiyoyi suka tashi, to da ya faɗi wannan kalmar, to da ya abin da yake ji a cikin zuciya ta da ya tafi gabaki da, ji manzon Allah. Law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Da ya faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to fa da Allah ya tafiyar mai da abin da yake ji a cikin zuciya ta. Ya Allah, ka ba mu ikon tsare wannan a cikin rayuwa. Za mu lura, 'yan uwa musulmi, daga cikin zikirra na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda ke kare mutum daga sharrin shaiɗanun aljanu da mutane ga baki ɗaya, zikirran safiya da maraice. Annabi Muhammad ya kasance a duk maraice yana karanta wannan zikirin, kamar yadda hadisi ya inganta a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Annabi Muhammad yana cewa: a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa thalatha marrat. Ina neman tsarin Allah da kalimomin shi daga sharrin shedanu, bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Ina neman tsarin Allah da kalimomin shi cikakku daga sharrin dukkanin abin da ya halitta, na mutum ko aljani ko dabba, wanda ake gani da wanda ba a gani. Ka tsare wannan zikirin, babu ku shakka Allah zai kare ka a wannan maraicin, babu abin da zai same ka har safiya ta waye, in ji manzon Allah. Sannan ya inganta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi yake cewa: man nazala manzila, duk wanda ya sauka a wani masauki, kayi tafiya zuwa wani ƙauye, kayi tafiya zuwa wani ƙasa, kayi tafiya zuwa wata unguwa da ba taku ba, kayi sabon gida, zaka tare a wannan gidan da kai da iyalinka. A lokacin da ka sauka a wannan unguwar, kana sauka ka faɗi a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. In ka faɗi wannan zikirin, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa babu ku shakka sai face Allah ya tsare ka daga sharrin duk abin da ke cikin wannan garin, wannan masaukin, hatta ya rata min manzilihi zalika, har sai ya bar wannan wurin da ya sauka, in ji manzon Allah. Duk ka je a gari, duk ka je a unguwa, a duk inda ka samu kanka kai wannan zikirin, wallahi Annabi Muhammad ya ce Allah zai kare ka daga sharrin dukkanin abin da ke wannan wurin har zuwa lokacin da zaka mutu, har zuwa lokacin da zaka ɗaga ka bar wannan wurin. Sai dai koshin mun gasganta maganar Annabi Muhammad? Idan mun gasganta, babu ko shakka za mu samu alkhairai a cikin rayuwarmu. Allah ka ƙara mana ƙarfin imani da Allah da kuma zantuka na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ba mu ikon aiki da su. Babu ko shakka akwai wurare da yawa da ake neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki. Daga cikinsu, a lokacin da mutum ya shiga a cikin sallah, kafin ka fara karatu za ka yi isti'aza, sa'an nan ka yi basmala. Ya inganta hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan ya yi du'a istiftah, gabanin ya fara karatu yana isti'aza, wanda wannan isti'azar ta zo da lafuzza da yawa. Ko dai Annabi Muhammad ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuma ya a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, sai basmala a cikin ranshi, sai ya fara karatu. Allah ka shigar da mu. Sa'annan mas'ala ta biyu da ya kamata mu tattauna a kanta gabanin shiga fashin baki a cikin abubuwan da wannan sura ta kunsa ga baki ɗaya shine lamarin basmala. Shin ko basmala tana daga cikin ayoyin Fatiha ko bata a ciki? Wanda idan muka duba da masahif, ƙur'anai da ake bugawa suke a hannun ƙananu da manya a kowace ƙasa a duniya ga baki ɗaya, ana sanya basmala wani yankin aya daga cikin ayoyin Suratul Fatiha, wanda mun san da cewa Suratul Fatiha tana da ayoyi guda bakwai. Wala qad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim. Allah ya ce tabbas mun baka sab'an minal mathani wal qur'an al azim, wanda babu ko shakka sab'ul mathani ya inganta bisa ga sharhi na Annabi Muhammad, ya ce shine Suratul Fatiha. Sab'ul mathani ana nufin Suratul Fatiha. Shin ko basmala tana daga cikin ayoyin Suratul Fatiha ko bata a ciki? Wanda babu ko shakka bisa ga kauli rajihi, magana wadda an mafi rinjaye daga cikin zantukan malamai bisa ga saɓanin da suka yi, domin an samu rabuwar kai tsakanin malaman sunna, Allah ya ji kansa ya musu rahama, inda Malikiyya suka tafi akan wani ɓangare, Hanafiya ma suka tafi akan wani ɓangare, cewa basmala aya ce daga cikin ayoyin Suratul Fatiha, wanda Hanbaliya da Shafi'iyya suka ware daban a cikin wannan. Zaka tarar da ƙauluka masu ɗimbin yawa, sai dai babu ko shakka magana mafi inganci shine Basmala ba ta daga cikin ayoyin suratul Fatiha, ba ta daga cikin gabaki ɗaya. Me yasa suka faɗi wannan? Saboda an samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda a jiya mun karanta wannan hadisi. Hadisi ne da ke cikin Sahihu Muslim, hadisi na 395, wanda Allah yake cewa a cikin shi: "Qassamtu salata baini wa baina abdi nisfaini." Ni na raba Fatiha tsakanina da bawa a cikin sallah kashi biyu, in ji Allah. "Wali abdi ma sa'ala." Kuma duk abin da bawa na roƙa to na bashi, in ji Allah. Fa idza qala al abdu, idan bawa ya ce "Alhamdulillahi rabbil alamin" har zuwa ƙarshe, malamai suke cewa inna Allah subhanahu wa ta'ala fi hadha al hadith بقول النبي صلى الله عليه وسلم رواية عن الله سبحانه من الله سبحانه وتعالى ما ذكر البسملة في أول الحديث ولا في آخره. Allah bai ambaci basmala ba a farkon hadisin ko kuma ƙarshen shi. Da a ce ko basmala ta kasance aya min ayati hadhihi sura, la dhakaraha Allah subhanahu wa ta'ala inda qawlihi fa idza qala al-abdu, la qala Allah subhanahu wa ta'ala bismillahir rahmanir rahim badalan min an yaqula alhamdulillahi rabbil alamin. To Allah bai ambaci wannan ba. Ce nuni akan cewa ita basmala ba aya ce ba daga cikin ayoyin suratul Fatiha, amma a wurin sallah da ake bayyanawa ana karanta ta ne a asirce. Wannan shine bayanin malaman sunna. Ya zo a cikin tafsir na Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala a mujallar na farko. Muhammad Al-Amin Shinqiti rahimahullahu ta'ala ya ambaci wannan a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an a mujallar na farko. Haka ma Al-Sheikh Ahmad bin Qasim rahimahullahu ta'ala ya ambaci wannan a cikin Tafsirul Qur'ani bil Qur'an wal Athar wa bis Sunna wa bil Uslub al Hadith, shi ma ya ambaci wannan a mujallar na farko, a juz'i na farko, shafi na 46 ya ambaci wannan. Sannan Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya ambaci wannan a cikin tafsirin suratul Fatiha, Allah maɗaukakin sarki ya ji ƙanshe mashi rahama, a shafi na 28. Allah ka tabbatar da mu akan alkhairan da ke cikin wannan surar da kuma wannan watan gabaki ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda babu ko shakka malamai na tafsiri kamar irin su al-Imam Zamakhshari rahimahullahu ta'ala yake cewa a cikin Al-Kashaf an Haqa'iq Ghawamid at-Tanzil a mujallar na farko, shafi na 24, ya ce alhamdu huwa lidilala ala anna al-mustahiqqa lilhamdi huwa Allah wa huwa al-kamilu alladhi la yahiqqu li ghayrihi. Wannan alhamdu wanda ya inganta a cikin hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ingantacce da yake cewa alhamdu shine abin nan godiya mafi girma da ta cancanta aka wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin doron ƙasa. Don haka wannan faɗin na Ubangiji cewa dukkanin godiya da yabo kyakkyawa gabaki ɗaya ya tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Wanda Qatada ibn Da'ama as-Sadusi rahimahullahu ta'ala, kamar yadda ya ruwaito daga wurin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya inganta a hadisin Annabi Muhammad da yake cewa lamma khalaqa Allahu Adama, yayin da Allah ya halicci mahaifinmu Annabi Adam, Allah ya sanya ruhi a cikin jikin shi. Fa'aqas, sai yayi atishawa. Falamma aqas, lokacin da ya atishawa, abun da ya fara cewa shine alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce mishi yarhamukallahu, Allah ya ji kanka. Wannan yake tabbatar muna wata sunna, wani haƙƙi da ya zamto wajibi a kanmu game da 'yan uwanmu. A duk lokacin da muka ji ɗan uwanmu musulmi ya yi atishawa, shine mu gaida shi, kamar yadda inganta hadisin Annabi Muhammad ingantacce wanda ke cikin Sahihul Bukhari, yana cikin Sahihu Muslim, yana cikin As-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, yana cikin Irwa'ul Ghalil Littafi na al-Imam al-Albani, yana cikin al'adabu shar'iyya, littafi na al-Imam Ibn Muflih rahimahullahu ta'ala, wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa daga Abu Hurairah, Allah ya kara mashi yadda: haqqul muslimi 'ala al-muslimi sittun. Haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi guda shidda ne. Abunda ya zamto wajibi a kanka, ka san da cewa ɗan uwanka musulmi yana biyakka game da shi, haƙƙi ne ya zama dole, guda shida ne, in ji manzon Allah. Na farko daga cikinsu shine idza laqitahu, idan ka haɗu da shi, fasallim alaihi, ka mashi sallama. A duk lokacin da kuka haɗu, assalamu alaikum, tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, ya zamto sallama ne. Na biyu kuma, wa idza marida, a duk lokacin da ya rashin lafiya, fa'idhu, lalle ka je ka dibo shi. Wannan shi ma haƙƙi ne a kanka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan ɗan uwanka musulmi. Sa'an nan na uku daga cikin wannan shine fa idza aqisa, idan yayi atishawa, fa hamidallaha, sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ko ya ce alhamdulillahi ala kulli hal, ko ya ce alhamdulillah. Saboda wannan faɗin na alhamdulillah a lokacin da kai atishawa ya zo da sigogi a sunnar Annabi Muhammad, ko dai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ko dai ka ce alhamdulillah, ko dai ka ce alhamdulillahi ala kulli hal. Duka waɗannan riwayoyin sun inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ka duba Silsila as-Sahiha, littafi na Muhammad Nasiruddin al-Albani, a mujallad na farko, qismul awwal, babu ko shakka hadisin ya inganta daga manzon Allah. Sa'an nan a cikin Sunan Ibn Majah, sa'an nan a cikin Sunan Abi Dawuda, sa'an nan a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, littafi na Albani, Allah ya ji kanshi mashi rahama. Sa'an nan malaman suna suke cewa a cikin wannan halin, a duk lokacin da mutum ya yi atishawa bai faɗi alhamdulillahi ba, kai wannan haƙƙin ya faɗi a kanka. Kana ce mishi yarhamukallahu ne a lokacin da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma a duk lokacin da ya atishawar, idan kun kai ku 1000, kowa ya zamto wajibi a kan shi ya ce mishi yarhamukallah a lokacin da ya faɗi alhamdulillah. So mu dubi wannan abunda Annabi Adam ya fara faɗi a farko a lokacin da Allah ya halicce shi, bayan an busa mishi rai, bayan ya yi atishawa, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Tamaninka ya faɗi wannan kaɗai bi mujarradin lafzi la bi huduril ma'ana? La, ya faɗi ne ya san da cewa lallai godiya da dukkanin yanki na yabo ga baki da dukkanin dangogi na yabo sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai renon halittu, wanda ya halicce ka, allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Allah ne ya halicce ka, ya suranta ka. Ka duba abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ma a cikin rayuwarka, yadda Allah yake renon halittu daga wannan yanki, daga wannan zamani zuwa wannan zamanin, daga wannan matakin zuwa wannan matakin. Aiko ashe lalle Allah ya cancanci a gode mishi, daman shi godadde ne Ubangiji subhanahu wata'ala. Kamar yadda muka sani, ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ingantacce, wanda al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya kawo shi a cikin Al-Arba'un an-Nawawiyya, hadisi ingantacce daga manzon Allah, wanda yana cikin Sahihu Muslim, yana cikin Sunan Abi Dawuda. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma. Lalle kowanne mutum daga cikin ku ana tara halittarsa a cikin cikin mahaifiya tai tsawon kwanaki 40, in ji manzon Allah. Yana matsayin nutfa, ɗigon maniyi. Ana nan yana cikin wannan halin, thumma yakunu alaqa, sa'an nan ya koma gudan jini. Cikin wannan halin 40 yauma, kuma kwanaki 40. Thumma yakunu mudgha, sa'an nan ya koma tsoka. Ana nan cikin kwanaki 40 in nan guda uku ga baki ɗaya. Cikin wannan halin kana nan tun daga ɗigon maniyi, haka ake suranta ka a cikin mahaifa. Mahaifiya na ɗauke da kai, bata san me ke faruwa a cikin cikin nata ba. Sa'annan a turo mala'iki zuwa gare shi ya busa mashi rai, sa'annan a tsaga mashi gani da ji ga komai ga baki ɗaya. Ashe ubangijin dai wannan baya cancanta ka gode mishi?
Ashe ubangijin da ya wannan baya cancanta ka bauta mishi dan ka samu tsira a gobe kiyama? Kuma dan haka fa, koda a ce ka bauta ma Allah, kada kai tamanin cewa Allah kake amfani, inna ma kana amfani kanka ne, saboda Allah maɗaukakin sarki ba ruwan shi da dukkanin abin da kuke gabaki ɗaya. Ba ruwan shi da ka zamto mutumin kirki ko na banza a cikin rayuwa. Idan ka zamto na gari, wallahi dan kanka kai gabaki ɗaya. Wa ma antum bi mu'jizina fil ard, ku ɗin nan ba kwa iya buwayar Allah a cikin doron ƙasa, ku ɗin nan ba kwa iya wahal da Allah a cikin doron ƙasa. Baka ga yadda Allah ya halakar da mutane da dama ba gabaninmu? Ka duba yadda a yi ma'adawa, alhaqqatu malhaqqa wa ma adraka malhaqqa, kadzabat Thamud wa adun bil qari'a, fa amma Thamud fa uhliku bit taghiya, wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Ka duba Allah yadda ya halakar da Adawa, ya halakar da Samudawa, saboda sun ƙaryatar da Allah, sun ƙaryatar da tashin alƙiyama, sun ƙaryatar da gobe ƙiyama a lokacin da za a tsaye gaban Allah a musu hisabi gabaki ɗaya. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma, fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya, fa hal tara lahum min baqiya. Allah ya halakar da su, ya darkake su, ya sandar da su gabaki ɗaya. A ƙarshe ina jijji da kan nasu, ina girman kan nasu, ina ƙarfin da suke alfahari da shi wanda Allah ya ba su, ina suke gabaki ɗaya? Wa adun wa fir'auna, ka duba Adawa da Fir'auna, duka ina suke gabaki ɗaya? Ahlakahumullahu jami'a, duka Allah ya halakar da su gabaki ɗaya. Dan haka idan ka bauta ma Allah, kanka kama a cikin rayuwa. Idan ka kasa a cikin wannan, ka cutar da rayuwarka ne. Su babu ko shakka, 'yan uwa musulmi, lamarin godiya da Allah lamari ne mai girma a cikin rayuwar bawa. Babu ko shakka godiya duka siffa ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala da ya cancanci bayi su jingina ta zuwa gare shi. Ba wanda yake cancanta wannan a bayan Allah Maɗaukakin sarki ko a ƙasa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. ‘Yan uwa musulmi, yana da kyau mu san da cewa ba Suratul Fatiha bace kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ya fara ta da hamdala, ya fara ta da alhamdulillahi rabbil alamin. Surori da dama a cikin Alƙur'ani Allah ya buɗa su da wannan, amma dan ka san da cewa shi godiya da yabo ga baki ɗaya suna cancanta ne ga mai renon talittu ga baki ɗaya, shi yasa Allah ya fara da wannan sura a farkon Alƙur'ani, wanda ya inganta a wurin malaman tafsiri bisa ga hadisan Annabi Muhammad da sahabban manzon Allah ke ba da labari, a lokacin da Allah ya tashi saukar da Fatiha, ga baki ɗayanta aka saukar da ita, ba a saukar da ayoyinta ba mutafarriqa, ba a saukar da wannan ba sa'an nan wannan, gabaki ɗaya munajjaman, lokaci ɗaya aka saukar da Suratul Fatiha gabaki ɗayanta, saboda jingina yabo da godiya duka ga Allah. Misali, a cikin Alƙur'ani a Suratul Kahfi, me Allah yake ambata muna? Nan ma Allah ya buɗe Suratul Kahfi da godiya gare shi: alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Nan ma Allah ya gode makan shi. Sa'annan idan muka duba a inda Allah yake faɗi a wata surar ma, a Suratul An'ami, me Allah yake cewa? Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Haka ma a wata aya Allah cewa yake yi: wa qala alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada wa awrathana al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. Wannan a Suratul Zumar, a lokacin da 'yan aljanna suka shiga a gidan aljanna, ya Allah ka sanya mu daga cikin su, abinda za su buɗe baki su yi shine za su gode ma Allah. Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada, suka ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya gasganta muna alƙawarin shi, wa awrathana al-arda, kuma ya gadan muna da ƙasa, natabawwa'u min aljannati haythu nasha. Gashi muna ta jujjuyawa, muna ta yawo, muna ta zagayawa, muna tourism, muna picnic a cikin gidan aljanna, haythu nasha, ta yadda muka ga dama, ta yadda muka so. Fa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da lada ta masu aikin alkhairi. Ya Allah ka sanya mu daga cikin su. Haka ma a Suratul Fatir, alhamdulillahi alladhi Shi ma a cikin suratul Fatir, alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha la ilaha illa huwa ila akhir al aya. Nan ma Allah ya gode makan shi. A suratul Saba'i haka ma Allah ya gode makan shi. Ayoyi da yawa, surori da yawa a cikin Alkur'ani duka. Me yasa? Saboda Allah shi yake cancanta godiya, shi yake cancanta yabo a gode mashi a cikin rayuwa. Wanda wannan kalmar ta hamdala yana daga cikin zikirra mafi daraja, kamar yadda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, da Allah yake cewa a cikin Annabi Muhammad yake faɗi a cikin hadisi ingantacce wanda ke cikin Sahihul Bukhari, yake cewa ahabbul kalami ila Allah arba'a, mafi soyuwan magana a wurin Allah daga cikin magungunan duniya ga baki ɗaya, a cikin duk wani taɗi da ake a cikin duniya, a cikin duk wani zance da ake a cikin duniya, a duk wani labari a cikin duniya da ake yi, kalmomi ne huɗu Allah fi so ga baki ɗaya. Daga cikinsu su ne subhanallahi, alhamdulillahi, la ilaha illallahu, wallahu akbar. Waɗannan babu ku shakka su ne a habbul kalami ilallahi ta'ala, in ji Annabi Muhammad, hadithi ingantacce. So mu dubi wannan yadda hamdala take da wannan darajar, wanda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad da manzon Allah yake cewa alhamdulillahi tamla'ul mizan. Faɗin alhamdulillah yana cika ma'aunin bawa a gobe kiyama. Wannan in ji manzon Allah. Ka faɗi alhamdulillahi tare da ka halasto da ma'anar a cikin zuciyarka, faɗin ta kawai wannan yana sa ma'auninka ya cika a gobe kiyama wanda ake auna ayyukan bayi, in ji manzon Allah. Shi yasa ƴan uwa musulmi, mu yawaita faɗin alhamdulillah, mu yawaita gode ma Allah, wa shukuri ilaihi bid-damir wa bil janani. Mu dinga gode wa Allah cikin zuciya, mu gode mashi ta gaɓoɓinmu, sai mu daɗa samun rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai mu daɗa samun albarka a wurin Allah Maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa musulmi, babu ku shakka godiya ga Allah, duk wanda ya tsayo akan gode wa Allah da kaɗan ne da Allah yake bashi da mai yawan da Allah yake bashi, babu ku shakka zai samu alkhairai masu ɗimbin yawa a cikin rayuwar shi, kuma Allah ba zai taɓa haramta mashi ba. Mu gode wa Allah cikin rayuwa, wanda idan ka tsaya kan wannan godiyar, babu ko shakka lada ce zaka samu mai ɗimbin yawa daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. So shi yasa malamai suka ambaci wannan cewa yabo ga baki ɗayan shi, dan goga na yabo ga baki ɗaya sun tabbata ne ga Allah, ba sa cancanta ga kowa sai ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa har wa yau ya zo a cikin wani hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ake ambata cewa kullu amrin dhibalin la yabda'u fihi bilhamdillahi aqta. Duk wani al'amari da ya zamto a cikin rayuwar bayi ba a farawa da godiyar Allah a cikin shi, to wannan lamarin mai yankakkiyar albarka ne, in ji manzon Allah, wanda Ibnu Majah ya ruwaito shi da al-Imam al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra. ‘Yan uwa musulmi, haka ma akwai hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Abdullahi dan Amr, Allah ya ƙara mashi yadda. Wannan sahabin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa manzon Allah ya ce alhamdu ra'asu shukur, fama shakara Allah abdun la yahmaduhu. Alhamdu, faɗin alhamdu shine kan dukkanin dangi na godiya ga Allah gabaki ɗaya. Fama shakara Allah abdun la yahmaduhu, duk bawan da baya gode ma Allah, baya faɗin alhamdulillah, to bai gode ma Allah ba gabaki ɗaya. Ka dinga faɗin alhamdulillah cikin halin jin daɗi da hali da babu daɗi gabaki ɗaya. Rayuwar da Allah ya baka wannan ta cancanci ka gode ma Allah cikin wannan. Ji da Allah ya baka ya cancanci ka gode ma Allah cikin wannan. Gani da Allah ya baka ya cancanci ka gode ma Allah cikin wannan. Shi yasa ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa unzuru ila man huwa asfala minkum, ku duba zuwa ga wanda ya kasance a ƙasa gare ku, wanda kun fi shi dukiya, Wanda kun fi shi ji, wanda kun fi shi gani, wanda kun fi shi hali, wanda ku kuna da abinci shi baya da abinci, wanda ku kuna da muhalli shi baya da muhalli. Ka duba idan ka shiga gida a lokacin da ake sanyi, ka lulluɓe, kana buƙatar samun mafaka daga sanyi, wanda ni'ima ce daga cikin ni'imomi na Ubangiji subhanahu wata'ala. Ka halasto wanda ke kwance a ƙarƙashin gada, ka halasto wanda ke kwance a ƙarƙashin titi, wannan fa wanda yake a bakin hanya ana tsula wannan sanyin, babu gida gare shi, babu sutura kirki gare shi, sa'annan babu abinci gare shi. Da a ce muna duba da waɗanda ke ƙasa gare mu, waɗanda muka fi su da Allah ya fifita mu akan su ta fuskar lafiya, ta fuskar hankali, ta fuskar dukiya, wallahi babu ko shakka da mun gode ma Allah cikin rayuwa. Sai Annabi Muhammad ya ce, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kada ku dinga daga ido ku dinga duba zuwa ga wanda a sama gare ku ga ni'ima. Fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Wannan shi an mafi dacewa, saboda kada ku wulaƙanta ni'imar da Allah ya gare ku. A duk lokacin da kake daga ido kana duba da wanda ya fika, ba za ka taɓa gode ma Allah ba, kuma ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali a cikin zuciyarka ba, babu ko shakka. So mu yawaita gode ma Allah, mu yawaita faɗin alhamdulillah. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da manzon Allah yake cewa afdalu dhikr la ilaha illallah wa afdalu du'a'i alhamdulillah. Zikiri da an mafi falala shine faɗin la ilaha illallah. Sannan addu'a da an mafi falala da daraja shine faɗin alhamdulillahi. Wannan in ji manzon Allah, kamar yadda malamai suka ruwaito shi, malaman hadisi, wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, Abu Dawud ya ruwaito, Nasa'i ya ruwaito, Ibn Majah ya ruwaito, haka ma Tirmidhi ya inganta shi. Babu ko shakka hadisi ne ingantacce. So addu'a da an mafi falala shine faɗin alhamdulillahi. Haka ma hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yace manzon Allah ya ce, ma an'ama Allahu ala abdin ni'ima, Allah ba zai taɓa yin wata ni'ima ga bawa ba, wannan ni'imar ta dukiya ce, wannan ni'imar ta lafiya ce, faqala, sai ya ce alhamdulillahi, ya ce na gode wa Allah da wannan ni'imar da ya min, illa idza kana alladhi a'ta afdal mimma akhadha, sai face wannan abun da Allah ya bashi ya fi falala fiye da abun da Allah ya amsa gare shi. Ma'ana zai zanto a kodayaushe a cikin samu ƙara samun haɓaka a cikin dukiya, samun haɓaka a cikin lafiya, ƙara samun jin daɗin zama a cikin duniya da kuma bautar Allah. Babu ku shakka wannan hadisi ingantacce ne daga Annabi Muhammad, kamar yadda yake a cikin Sunan Ibn Majah da kuma As-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Ƴan uwa musulmi, babu ko shakka godiya tana daga cikin abin da Allah yake so, kamar yadda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Aswad ibn Sari'i, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, yake cewa qultu, nace ya Rasulullahi, ya manzon Allah, ala anshuduka mahamida hamidtu biha rabbi tabaraka wa ta'ala, e baka so in rera maka wasu yabo da na yabi Ubangiji subhanahu wa ta'ala da su? Baka so in karanta maka ta kasida da na rubuta ina mai gode ma Allah, saboda daman ya cancanci a gode mishi? Qala, sai manzon Allah ya ce, amma inna rabbaka yuhibbul hamda, ka sani lalle Ubangijinka yana son a yabe shi, lalle Ubangijinka yana son a gode mishi. Hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad, yana cikin Al-Adabul Mufrad, littafi na al-Imam al-Bukhari. Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya mishi rahama. So ƴan uwa musulmi, wannan ita ce alhamdala, wannan ita ce alhamdu lillahi rabbil alamina. Dukkanin dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai, rabbil alamin, wanda babu ko shakka tsakanin mutane da aljanu sun san da cewa ar-rabbu huwallahu, mai reno shine Allah, mai talitta shine Allah, wanda yake jinƙan bayi shine Allah, wanda yake tausayin bayi shine Allah, wanda yake azurta su shine Allah. Ba wani mutum a cikin duniya da arzikin shi yake a hannun wani mutum, ba wani mutum a cikin duniya da samun walwala ta take a hannun wani mutum, ba wani mutum a cikin duniya da samun nutsuwa ta take a hannun wani mutum a cikin mutanen duniya.
Kawai duka samun alkhairanmu, arzukanmu suna a hannun Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Dukkanin albarka tana zuwa ne daga wurin Allah. Idan kana tambaya game da arziki, babu ko shakka Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa wa fis sama'i rizqukum wa tu'aduna. Ya Sheikh al-Fadil, tafaddal.
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Allah ya gaya muna a cikin Alƙur'ani cewa a cikin sama ne arzikinku yake da dukkanin abin da aka muku alƙawari. Komai yana saukowa ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Da za mu rataye zukatanmu zuwa ga Allah, wanda ya kasance ubangijin dukkanin talikai ne ga baki ɗaya, da mun samu kwanciyar hankali a cikin rayuwa. Wanda kamar yadda malaman tafsiri suke cewa, Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yana ambatawa a cikin Tafsirul Qur'anul Azim a mujallar na farko shafi na 118, yake cewa wannan al-idafa ne lil ikhtisas, an jingina Ubangiji subhanahu wa ta'ala ga talikai, cewa daman Allah shine nasu, daman mahaliccin sammai da ƙasai shine Allah, daman mahaliccin abin da ke cikinsu da tsakaninsu shine Allah Maɗaukakin sarki. Babu wani abu da yake gudana a cikin duniya ba tare da umarnin Allah ba, babu abin da yake faruwa a cikin duniya ba tare da ƙaddartawar Allah ba da hukuncin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Abin da ya kamata mu sanya a cikin zukatanmu. Ibn Kathir yake cewa al'alamun jam'u alam, jam'i ne na talitta ƙwara ɗaya idan aka faɗi, shine duk wanda ya kasance ba Allah ba ne, yana ƙasa ga Allah, to wannan ana kiran shi alam, wanda halitta ne da Allah ya halicce shi subhanahu wa ta'ala. Wanda babu ko shakka Annabi Adam shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi da hannun shi. Shi yasa aka samu shaitan la'anatullahi alaihi yayi jayayya da Allah, gashi shi ma fa halittar Allah ne. Yayi jayayya da Allah cewa lokacin da Allah ya umarce shi cewa yayi sujuda ga Annabi Adam, me ya faru a cikin wannan halin? Cewa yake, ta ya za a yi in sujuda da wanda ya kasance ka halicce shi da yumɓu da laka da caɓo, wannan fa da ni da ka halitta da wuta, ana khairun minhu, ai na fi shi alkhairi. Khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tinin, saboda ni ka halicce ni daga wuta. Wannan bi zanni Iblis al-khatir yake tamanin cewa ai halittar wuta ta fi alkhairi, ta fi daraja fiye da halitta ta wato laka ko yumɓu da Allah Maɗaukakin sarki yayi. Wanda wannan halittar Allah ne subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam da kanshi, sa'annan ya umarci dukkanin mala'iku gabaki ɗaya su mai sujuda su gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Wanda wannan sujudar ba ta bauta bace, ta bin umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala ne, saboda ya cancanci abi umarnin shi, saboda shi ne Allah subhanahu wata'ala. Sai malam yake cewa wa kullu sinfin min al-makhluqati yusamma alama, duk wani nau'i na halittu gabaki ɗaya duk duniya ana kiran shi alam. Duk wanda ba Allah ba alam ne, halitta ce ta Allah. Ka alamil insi wa alamil jinni wa alamil mala'ika wa alamil haiwan, kamar yadda akwai duniya ta mutane, akwai duniya ta aljanu, akwai duniya ta mala'iku, sa'annan akwai duniya ta dabbobi. Dukkaninsu gabaki ɗaya halittar waye? Halittar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ne. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'a yazidu fil khalqi ma yasha. Allah shine makagin sammai da ƙasa, makagin halittu gabaki ɗaya. Ga mala'iku ya halitta uli ajnihatin, ma'abuta fikafikai, thalatha wa ruba'a. Zaka tarar da wasun su ga hikayakansu nau'i kaza, wannan adadi kaza, wannan adadi kaza. Kuma cikin haka yazidu fil khalqi ma yasha. Allah yana ƙarawa a cikin halitta, a cikin halittu abin da ya ga dama. Kaga cikin mutane ga sunan daban-daban Allah ya canja. Shi yasa Allah ya ga mana cewa yana daga cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala khalqus samawati wal ard, ko halittar sammai da ƙasa, halittar mutane, halittar abun nan duniya ga baki ɗayanta. Duk wannan me ake so gare mu? Mu ma Allah Maɗaukakin sarki sujuda, mu gode mishi a cikin wannan hali.
Wanda idan muka yi, babu ko shakka za mu ƙara haɗa zukatanmu ne da Allah Maɗaukakin sarki. Kuma duk wanda ya rataye zuciya ta ga Allah ba zai taɓa da na sani ba a cikin rayuwa. Wa qad taqayyada annahu al-murabbi wal mutasarrif fihim. Kuma wannan ya tabbata cewa Allah shine wanda yake renon halittu, kuma shine yake jujjuya lamuran sa gabaki ɗaya. Duk abin da yake faruwa a cikin duniya yana faruwa ne da ƙaddartawar Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya ce a aya ta biyu, Ar-Rahmanur Rahim. Allah shine mai rahama, sa'annan Ar-Rahim wanda yake da jinƙaƙƙen, yake da keɓantaccen jinƙai a gobe kiyama. Wanda Ar-Rahman, rahmatullahi subhanahu wa ta'ala tana game dukkanin halittun shi ne gabaki ɗaya. Amma wannan Rahim ɗin, wannan rahamar, Allah babu ko shakka yana bayar da jinƙan shi ga halittun shi a cikin duniya. Amma a gobe kiyama akwai wasu da Allah yake keɓance su da wannan jinƙan su kaɗai gabaki ɗayansu, ba wanda yake samun wannan imbancin su. Wanda wannan kamar yadda Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala yake ambatawa a cikin Bada'i'ul Fawaid a mujallar na farko shafi na 20 da wato huɗu, yake cewa wannan kalmomin guda biyu, Ar-Rahmanur Rahim, an sami su sun zo akan wazani na fa'alan wa fa'il. Wannan shine wazanin su a wurin malaman sarfu. Fi bayanil farqil balaghi, inda yake bayanin rarrabuwar waɗannan kalmomin ta fuskar balaga ta Alƙur'ani, yadda Ƙur'ani yake cike da balaga, yake cike da fasaha, yake cike da mu'ujizozi da suka fi ƙarfin duniya gabaki ɗaya. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta tura challenge ga mutanen duniya tun a farko har zuwa ƙarshen duniya, cewa idan akwai wanda ke iya zuwa da Alƙur'ani ya zo da irin shi, kuma wallahi ba za a taɓa samu ba. Shi yasa Ƙur'ani in muka bi shi a hankali, muka bi abin da Allah yake so a cikin shi, babu ko shakka za mu samu kwanciyar hankali a cikin rayuwa. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinn.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Kuma Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, inna nahnu nazzalna dhikr.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Duka wannan ayoyin gabaki ɗayansu Ubangiji subhanahu wata'ala kan ba ma Alƙur'ani ne yake yi, saboda ya samu tsaro daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Innahu laqur'anun mubin, innahu laqur'anun karim la yamassuhu.
إنه لقرآن كريم.
Babu ku shakka Allah Maɗaukakin sarki
في كتاب مكنون.
Na'am.
لا يمسه إلا المطهرون.
Na'am.
تنزيل من رب العالمين.
Allah ya ambata mana cewa wannan Alƙur'ani saukakke ne daga wurin Ubangijin talikai, Ubangijin halittu da ke rayuwa a cikin duniya da waɗanda ke rayuwa a cikin sama, dukkaninsu gabaki ɗaya. Shi yasa ya zamto mu'ujiza ce ta mu'ujizozi gabaki ɗaya. Ba za a taɓa samu ba ko da ashirin suwarin ko da ayatun wahida a iya zuwa da ita a cikin Alƙur'ani, a ƙara ko a rage ba zai yi ba. Wannan Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya faɗi dukkanin abin da ke cikin Alƙur'ani, saboda Alƙur'anu kalamullah. Alƙur'ani
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Na'am.
تنزيل من حكيم حميد.
Allah ya ambata cewa shi Alƙur'ani ɓanna, shirme, rage, wani kwaskwarima baya zuwa a ta gaban shi ko a ta bayan shi, saboda saukakke ne daga wurin Allah mai rahama mai jin ƙai subhanahu wata'ala.
'Yan uwa musulmi, babu ko shakka yana da kyau mu tsaya mu yi tuntuni game da waɗannan kalmomin guda biyu, waɗannan siffofin guda biyu da Allah ya siffantu da su a cikin Alƙur'ani, a cikin wannan sura, kalma ta Ar-Rahman da kuma kalma ta Ar-Rahim. Wanda malamai suke cewa Ar-Rahmanu dalun ala sifatil qa'ima bihi subhana. Ar-Rahman yana nuni ne akan wata siffa tsayayya wadda Allah ya siffantu a kanta. Shi Allah shine Rahmanu dunya wal akhirah wa rahimahuma. Shine jinƙan duniya da lahira. Sa'annan shine wanda ke ba da keɓantaccen rahama, keɓantaccen tausayi ga bayin shi da suka tsaya suka bauta mai haƙiƙani a cikin duniya. Domin rahamar Allah kowa na iya samun ta a nan duniya, amma a gobe kiyama Allah ya yi tattalin rahamar shi da ya aje a wurin shi, ba mai samun ta sai waɗanda suka bauta ma Allah haƙiƙani, suka yi bi sunnar annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa ya inganta a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ingantacce, alhadithul muttafaqu alaihi, wanda Bukhari da Muslim sun rawaito shi, ya inganta daga manzon Allah, yana cikin Sunan Ibn Majah, yana cikin Sunanin Nasa'i, hadisi ne ingantacce daga manzon Allah. Annabi Muhammad yake cewa inna lillahi mi'atu rahma, lallai Allah yana da rahama kusan yanki 100, anzala minhuma rahmatan wahida bainal jinni wal insi wal baha'im, wanda a cikin yankokan na rahama kusan yanki 100 da ke ga Allah, a cikin rahamomin ne guda 100 ya saukar da yanki ƙwara ɗaya a cikin doron ƙasa, wanda wannan rahamar Allah ya saukar da ita ne a tsakanin mutane da aljanu da dabbobi. Fa biha yata'atafuna wa biha yatarahamuna wa biha ta'tiful wahshu ala waladiha. A cikin wannan rahamar yanki ɗaya daga cikin yankokan nan guda 100 ne Allah ya saukar a doron ƙasa, mutane da aljanu da dabbobi a cikinta ne suke tausayin juna, a cikinta ne suke jinƙan juna. A cikin wannan rahamar ne dabba ma take tausayin ɗanta, ‘yarta, kada ta taka shi, saboda wannan rahamar da Allah ya sanya a cikin zukatan bayi. Zaka tare da cikin bayi wani wanda Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi, mutum ne da ya kasance mai tausayin bayan Allah cikin rayuwar shi, wanda a nan har dabbobi su ma suka samu. Wanda daman wannan ƙa'ida ce, a duk lokacin da ya zamto kana jin tsoron Allah, to kada kai tamanin wannan tsoron kaɗai zai tsaya ne tsakaninka da kai da Allah kawai, hatta da bayan Allah sai sun samu wannan abu, kamar yadda su ma cikin dabbobi za su samu wannan gabaki ɗaya. Sai Annabi Muhammad ya ci gaba da cewa wa akhara 99 rahma yarhamu biha ibadahu yawmal qiyamah. Sai Allah ya jinkirtar da yanki 100 ba ɗaya daga cikin yankukan rahamar nan tashi, wadda da wannan yanki 100 ba ɗaya in zai yi jinƙai ga bayin shi a ranar alkiyama. Yawmat taghabun, yawmal hasara, yawmal ladhi la zulma fihi, ranar da Allah zai ma bayi hisabi, ranar da bayi za su shiga a cikin wani hali mawuyaci, amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki zai yi jinƙai ga bayin shi, zai raba rahama, zai raba albarka, zai tausa mu bayin shi da ɗimbin yawa, a sanya su a gidan aljanna. Haka ma ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da yake cewa law ya'lamul mu'min ma 'inda Allah min al'iquba, da a ce mumini ya san abin da ke a wurin Allah na uquba, ma tami'a bi jannatihi, wallahi da bai yi kwaɗayi na samun aljanna Allah ba. Da a ce mun san abin da ke a wurin Allah na uquba, na azaba, to da babu mumini a cikin duniya da zai yi fatan samun aljannar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ma طمع بجنتي أحد ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة ما قنط من رحمته أحد. Kuma da a ce kafiri ya san abin da ke a wurin Allah Na jinƙai, na tausayi, to wallahi da babu wani mutum a duniya da ya ɗebe tamanin samun rahamar Allah a gobe kiyama, babu gabaki ɗaya. Saboda Allah yana jinƙan bayin shi, Allah yana son bayin shi, Allah yana tausayin bayin shi. Shi yasa duk abun da kake ma Allah, ka tuba zuwa gare shi, babu ko shakka Allah zai gafarta maka. Shi yasa Allah ya kira gamamme cewa duk wanda ya cutar da kanshi, ya yi ta'adi ga kanshi, ya yi laifi ga Allah, ya yi zunubi zuwa ga Allah, ya yi sabo ga Allah, ya nemi gafara Allah, Allah zai gafarta mashi. Qul ya ibadiyal ladina.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Na'am.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Na'am.
إنه هو الغفور الرحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ƙul, ka gaya musu ya Muhammad, Ƙul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ka ce ya ku bayina waɗanda suka yi ta'adi makawunansu, irtakabu zina wal fawahish wa shurbil khamri fi dunya wal zulm wal ghish, duka sun yi laifi a cikin rayuwarsu, shaye-shaye ne sun yi, zinace-zinace ne sun yi, shirka da Allah sun yi, zalunci sun yi, babu abin da ba sai ba a cikin duniya. La taqnatu min rahmatillah, kada ku taɓa ɗebe tamani da samun rahamar Allah, kada ku taɓa yanke tamanin samun rahamar Allah, saboda inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Shi fa Allah, lallai Allah yana gafarta zunubai ga baki ɗaya. Duk yadda kama Allah laifi, ka koma zuwa ga Allah, tajidullaha tawwaban ghafura, zaka samu Allah wanda yake karɓar tuba, sa'an nan mai yawan gafarta zunubai ne ga baki ɗaya. Shi yasa Allah yake rayu mu a cikin Alƙur'ani, babban abin da ake nema, almuhim, mu tuba zuwa ga Allah. Duk wanda ya tuba zuwa ga Allah, babu ko shakka Allah zai karɓi tuban shi. A inda Allah yake gaya muna a suratul Tahrim, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tauba.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am.
يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Allahu akbar. Wannan faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kirayi duk waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah cewa ku tuba zuwa ga Allah. Allah shi yake kira da kanshi, shi fa aka saba ma, shi fa ma aka malaifi, shi fa aka keta dokokin shi, shi fa aka keta alfarmomi ne, amma ma'a dhalik ya ce ku tuba zuwa ga Allah, tuba ingantacce, tuba tatacce, wanda idan kun yi shi babu ku shakka Allah zai gafarta muku. Zai shigar da ku wasu irin aljannoni, wasu irin gidaje a cikin aljanna waɗanda ƙoramu suna gudana ƙarƙashin su. Ya Allah, ka sanya mu a cikin su. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a, ranar da Allah ba zai kunyata annabi ba da duk wanda ya imani, da duk waɗanda suka yi imani da wannan annabi. ‘Yan uwa musulmi, mu yi imani da Annabi Muhammad, wallahi Allah ba zai kunyata mu ba gobe kiyama, saboda Allah ya faɗi wannan a karan kanshi. Kuma Allah la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawari, aiki ne da cikawa. Wanda ya mutu kadai ne ya je wurin Allah ya riga ka samun rahamar Allah idan falalle tabbas ya yi riko da abin da Allah ya umarce shi akan shi a gidan duniya. Amma in dai kana tare da Allah, ka sha kuruminka. Tuba zuwa ga Allah yana daga cikin abin da ke gyara mana rayuwa ta yi daɗi. Shi yasa al-Imam Ibn al-Atahiya, Abul Atahiya rahimahullahu ta'ala, yake ambatawa a cikin diwani, yake cewa: wa tub mahama janaita wa anta hayyun, wa kun mutanabbihan qabla ar-ruqadi, satandam in rahalta bighairi zadin, wa tashqa inda ma yunadika al-munadi, atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Ka tuba daga dukkanin wani laifi da ka jama kanka ka aikata a cikin duniya. Wa anta hayyun, alhali kana raye, saboda kana da dama. Kullu man kana hayya lahul furas kathira. Duk wanda ya kasance raye a cikin duniya, to wallahi daman makiki gare shi masu ɗimbin yawa. Yana da damar gyarawa tsakanin shi da shi da mahaliccin shi. Wa tub mahama janaita wa anta hayyun, wa kun mutanabbihan qabla ruqadi. Ka zamto a faɗake, ka zamto a cikin kula da lura gabanin lokacin bacci, gabanin lokacin kwanciya, a lokacin da za ka kwanta shekaru masu ɗimbin yawa. Ana nan gidan duniya, ana cin abinci, ana shan abin sha, ana aikata dukkanin abin da ake yi. Mutuwarka ba ta sa a daina yin sallah a cikin doron ƙasa. Mutuwarka ba ta sa a daina cin abinci a cikin duniya. Ka san da cewa kana yi ne dan kanka a nan duniya don ka samu gobe kiyama. Qabla ruqadi watan satandam in rahalta bi ghairi zadin. Wallahi zaka yi da ka sani in dai har ka yadda ka cira ta ka bar duniya zuwa wurin Allah, babu guzuri. Wanda Allah ya gaya muna guzuri fa ba shine wannan shimin da muke a cikin duniya ba. Tara tufafi, gidaje, motoci, wannan ba shine guzuri ba. Kullun sanya wannan tufafin, kullun sanya waɗannan motocin, kullun sanya kaza, tara dukiya, wannan ba shine guzuri ba. Allah ya ambata muna me guzuri a cikin Alƙur'ani.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Na'am.
واتقون يا أولي الألباب.
Allah ya ce wata zawwadu, kuma lallai ku yi guzuri ya ku bayin Allah. Ku san da cewa idan kuna son ku san wani irin guzuri ne fi alkhairi, to shine kiyaye dokokin Allah. Ka tsaya dotsar akan addinin Allah, duk abin da ya ce yi na yi, bari na bari ga baki ɗaya. Sannan ka riƙe sunnar Annabi Muhammad. Allah ya ce wattaquni, kuma lallai ku kiyaye ni ya kuma abuta hankula. To kana daga cikin su. Satandam in rahalta bi ghairi zadin wa tashqa inda ma yunadika munadi. Kuma wallahi zaka taɓe, zaka shiga a cikin da ka sani, zaka shiga a cikin razana a lokacin da mai kiraye kiraye ka, a lokacin da ka ji an kiraye ka wannan fa, ya Abdullah, ya kai bawan Allah, karɓi littafinka, karanci abin da ke cikin shi, zaka iya karantawa. Wanda Allah ya gaya muna a cikin Alkur'ani a Suratul Isra'i cewa tabbas za a ba kowa littafin shiga baki ɗaya. Iqra kitabak.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Me za a ce mishi?
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Wannan faɗin Allah kenan a cikin Alƙur'ani yana jan hankali ga duk wanda ya kasance yana son samun tsira a gobe kiyama. Lallai tabbas littafin ka za a baka shi da hannunka, za a baka shi ka karanta shi, kuma lallai tabbas za ka ga dukkanin abin da ka aikata a cikin shi. Don haka idan ka gyaru, ka gyaru ne don kanka. Don haka idan ka fanɗare, ka fanɗare ne don kanka. Babu ko shakka Allah ba zai azabtar da kai ba ba tare da hujja ba, kuma hujja ta riga da ta zo ma a cikin gidan duniya. Satandam in rahalta bi ghairi zadin wa tashqa inda ma yunadika munadi. Zaka taɓe, zaka halaka, zaka yi wayyo kai Allah, wayyo kai kanka a lokacin da aka ce maka ka karɓi littafinka. Shi yasa Allah ya ambata fa amma man wa amma man utiya kitabahu bi shimali.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Yasa
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin suratul Haqqa a lokacin da yake bayyana wanda aka kiraye shi aka bashi littafin shi a hannun hagu, wannan zai dinga ɓoyewa, bai so ƴan uwa ne su gani, bai so al'umma su gani a cikin duniya. Gashi a nan duniya ya kasance fi ahlihi masrura, kamar yadda Allah yake ambatawa a suratul Inshiqaqi har wayo cewa fa amma man utiya kitabahu.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا.
Nan za a sashi. Allah Maɗaukakin sarki a nan ma ya ambata wanda mai kira ya kiraye shi aka ba shi littafin shi a bayan bayan shi, ɓoyewa yake yi. Me yasa? A cikin duniya gashi dukiya kaɗai yake tarawa, iyali kaɗai yake ma hidima ko da yaushe, babu abin da ya sanya gaba illa son zuciya, babu abin da ya dame shi illa ya za a iya ci ya sha a cikin rayuwa. Addinin Allah bai dame shi ba. Ga dukiya ta al'umma ya taskace, ga dukiya ta Allah da ya bashi ya ara mashi taimaki bayan Allah duka ya riƙe ya ƙi basuwa ga baki ɗaya. Ga iyalin shi suna buƙata bai ba su, ga bayan Allah suna buƙata karan kansu, makwabtan shi, ƴan uwa ne, abokanai ne, duka baya taimakon su ga baki ɗaya. Zai duba ya kira ina mulkin da ke gare shi, ina damar da yake da ita a cikin duniya, duka gabaki ɗaya ta kubuce gabaki ɗaya, babu ta a wannan halin. Saboda daman Allah ya ja mishi hankali tun a nan duniya da yake cewa in dai dukiya ce da ya bashi, dukiya tashi ce wannan fa, wa atuhum min malillahi alladhi atakum.
وآتوهم من مال الله الذي آتاكم.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa dukiyar nan ta Allah da ya baku, ku ba bayin Allah, ku fitar daga cikin su gabanin a zo lokacin da za ku yi da kun sani. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah Maɗaukakin sarki ya ce anfiqu mimma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة، لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Wannan a suratul Baqara da Allah yake ambatawa, wanda ma a suratul Munafiqun Allah ya ambaci makamanci wannan, ya ayyuhal ladhina amanu inna min amwalikum la tulhikum amwalukum.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Sai ya ba da umarni.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني، فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Zai samu damar.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
Duka wannan babu ko shakka tausayi ne Allah yake yi cikin rahamar Allah ne da ya saukar a doron ƙasa, wanda rahama mafi girma shine kitabullahi subhanahu wa ta'ala. Fihi al-huda wan nur wal mawa'iz kathira. Cikin shi akwai shari'a, akwai haske, sa'an nan ga wa'azuza masu ɗimbin yawa. Duk mai tattali don gobe mu wannan jinƙan na Allah. Mu yi ƙoƙari mu gyara dukiyar da Allah ya ba mu, mu fissuwa mu taimaka. Kaɗan ne ko da yawa, mu taimaka mu bayan Allah, mu sa kyakkyawan niyya a cikin zukatanmu. Babu ku shakka a duk lokacin da ka ba Allah, Allah daɗa ƙara ma yake a cikin rayuwa. Don haka ‘yan uwa musulmi, malam yake cewa wa tashqa inda ma yunadikal munadi, ya ce atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighayri zadi. Shin yanzu zaka yadda ka kasance abokin tafiyar wasu mutane za su je zuwa Kwatano ko su je zuwa Nijar, gashi kowa ya guzurin abinci da kuɗi da mai gabaki ɗaya, kai kuma ka ji sufural kaffaini, tafukanka hannunka ba komai gabaki ɗaya, aljihoi ba ko sisi? Anya ko wannan kayi ma kanka abin da ya dace? Babu ko shakka baka tausaya ma kanka ba. Irin wannan alhali kana da damar da zaka samu guzurin, kana da damar da zaka ɗauka kuɗi, kana da damar da zaka sai abinci, kana da damar da duk abin da zaka samu ya zanto ma matsayin guzuri bisa ga hanya, amma ka kasa yi. Kai da baka tausaya ma kanka ba, anya ka cancanta a tausaya maka gobe kiyama? Wace irin dama ce Allah ya baka a cikin duniya? Damar rayuwa. Waɗanda suka bar duniya suka mutu, me suke fata? Allah ya mai da su a cikin duniya don su aikata aikin alkhairi. Haka Allah ya faɗa muna a cikin Alƙur'ani game da kukan 'yan wuta, game da roƙon 'yan wuta, game da neman 'yan wuta a mai da su a cikin duniya. Qa'ruha ba'id wa harruha shadid. Gashi zurfinta mai nisa ne, mai nisa ne, sa'an nan duhunta mai tsanani ne, sa'an nan bala'i da azabar da ke cikinta mai tsanani ne. Ya Allah, ba za mu iya ba. Rabbana akhrijna minha.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Wannan fa sun nema auren Allah cewa ya Allah ka fidda mu daga cikin wuta, wallahi in mun koma aikata aikin da za a sanya mu a cikinta mu azzalumai ne, kuma daman azzaluman ne, ko da an ba su damar ba za su gyara ba. Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya san da wannan. Wanda aka rayar a cikin duniya shekaru 50, wanda aka rayar a cikin duniya shekaru 30, wanda aka rayar a cikin duniya shekaru 20, 100 a cikin duniya, bai yi aikin alkhairi ba, irin wannan tamanin ka ko da an sake bashi irin su so dubu, anya yana aikata aikin alkhairi cikin rayuwar shi? Duk lokacin da aka mai da shi a cikin wannan daɗin, cikin wannan ƙasƙantaccen wurin, babu ko shakka a gidan je za a komawa ga baki ɗaya. Wannan duniyar ce da ke mutane. Shi yasa Allah ya kiraye mu a cikin Alƙur'ani game da lamarin duniya, mun sai su sai su akan ta, mu taka ta a hankali. Allah ya ce i'lamu inna annamal hayatud dunya.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Na'am.
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
A nan ma Allah Maɗaukakin sarki ya ambata muna a cikin Suratul Hadidi game da lamarin duniya, cewa ita ce abin da ke ɗauke muna hankali game da son tara ma iyali, mu ji daɗi a cikinta, mu kwanta, mu yi abin da muke buƙata ga baki ɗaya, duk da cewa lahira ta fi muna, lahira ta fi alkhairi gare mu. Can ne Allah muna tanadin abin da za mu ji daɗi, rayuwar da za ta kasance dindindin. Amma duniya, babu ko shakka, duk wanda ke rayuwa a cikinta ya san da cewa ba wuri ne na dawwama ba, lokaci ne, wuri ne wanda babu ko shakka duk wanda ya zo a cikin shi wannan fa dole zai koma wurin Allah Maɗaukakin sarki. Markabu iburin ne la hubur, wuri ne wanda ake ƙetarewa a wuce, ba wurin dawama ba. Babu ko shakka, ƴan uwa musulmi, lalle mu tsaya mu duba da kanmu. Shi fa dai Allah, rahaman nan tashi tana nan da Allah Maɗaukakin sarki yayi ga bayi, sa'an nan jinƙan da zai yi a gobe kiyama ga bayin shi, shi ma karan kan shi yana nan, ta yadda Allah ya kasa wannan rahamar ga bayin shi har kusan kashi 100, ya riƙe ɗari ba ɗaya a wurin shi, ya saukar da kashi ɗaya a nan cikin dogon duniya. Akan shi ne muke cin junan mu gabaki ɗaya. Shi yasa a nan ma duka Allah ya ba mu damar da mu yi ƙoƙarin mu tuba zuwa gare shi, mu koma zuwa gare shi. Duk wani laifi da muke ga Allah, mu koma zuwa gare shi, Allah zai yafe muna. Shi yasa Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima. Shi fa Allah ga mu'minai ya kasance mai jin kai ne. Duk wanda ya tausaya ma kanshi, to Allah zai agaje shi. Duk wanda ya kasa wannan, zai shiga a cikin damuwa a gobe kiyama a cikin rayuwa ta. Wanda insha Allahu ta'ala idan Allah ya kai mana rai, za mu shiga a aya ta gaba, maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, wanda za mu ji bayanan da malamai suka yi a cikinta, da ayoyin da ke da alaka da ita, da hadisan Annabi Muhammad, da zantutukan malamai da ke bayyana mana abun da ke cikin wannan ayar, wadda aya ce da za ta gyara mana alaƙar mu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mu san da cewa wurin zama fa ba gidan duniya ba ne, wurin fa tabbata fa ba duniya ba ne shi. Wannan duniyar an kawo mu ne don mu tsaya mai guzuri, don mu tsaya mai aiki, mu samu tsira a gobe kiyama. Wanda idan har bawa bai yi ba, to fa ya kuka da kanshi a gobe kiyama, kuma kada ya je zargi kowa illa kanshi. Babu ko shakka, ƴan uwa musulmi, wannan sura ce wadda ke cike da abubuwa masu ɗimbin yawa a cikinta. Duba da takaitawa ne muke kawo irin waɗannan bayanan daga cikin Alƙur'ani, hadisan Annabi Muhammad, zantukan malamai, da hikima ta rayuwa da gogewa ta rayuwa, don mu tattali don mu koma zuwa ga Allah cikin aminci, mu samu gidan aljanna firdausi. Ya Allah, ka sa albarka cikin rayuwarmu. Allah, ka gafarta mana kurakuranmu, ka sa albarka cikin wannan karatun namu. Kurakuran da ke ciki, Allah ka yafe muna. Alkhairan da ke ciki, Allah ka ba mu ladarsu, ka tabbatar da harsunan mu bisa gaskiya, ya rabbal alamin. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin wannan unguwar tamu ta Gidan Dilo da sauran unguwannin Sokoto gabaki ɗaya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali da lumana a cikin Sokoto gabaki ɗayanta. Ƙauyukan Sokoto, bala'ukan da ke faruwa, ya Allah ka kawo mana ƙarshen su. Bala'ukan da ke faruwa a cikin ƙasar mu gabaki ɗaya, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Ya Allah, tsadar rayuwa da muke cikin ta, Allah ka tafiye mana da shi wani wuri gabaki ɗaya, ya rabbal alamin. Allah ka ba mu kwanciyar hankali a cikin zukatanmu. Allah ka ba mu ƙarfin imani a cikin zukatanmu. Ya Allah, ka albarkace mu da azumtar Ramadana imanan wa ihtisaba, wa qiyamahu imanan wa ihtisaba, wa sadaqatihi imanan wa ihtisaba, wa ta'atihi imanan wa ihtisaba. Ya Allah, ka waffaqa mu da dacewa da tsayuwa a cikin daren Lailatul Qadr imanan wa ihtisaba. Ya Allah, ka taimake mu wurin yin ayyukan alkhairi a cikin wannan watan. Ya Allah, wannan masallacin da masu kula da shi gabaki da Allah ka saka musu da alkhairi. Mu da muke zuwa karatun nan, Allah ka biya dukkanin bukatocin mu na alkhairi. Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Malaman mu, Allah ka saka musu da alkhairi. Iyayen mu, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka sa aljanna firdaus ce makomar su. Su malam, Allah ya ƙara sa mu rayuwa albarka, ya ƙara buɗe taskoki na alkhairi a cikin rayuwa. Dukkanin su malam Adam gabaki ɗaya, Allah ka sa wannan cikin mizanin ayyuka a gobe kiyama. Allah ka sa ya kasance sanadiyar tsira a gobe kiyama. Allah ka ji kan iyaye, ka musu rahama. Allah ka sa aljanna firdaus ce makomar mu tasu gabaki ɗaya. Ya Allah, ka gafarta mu dukkanin daukacin muminai waɗanda ke raye da waɗanda ba sa raye. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.